Jaruma Novel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sakatariyata babi na bakwai. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Jaruma Novel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Hibban ya daɗe yana mamaki, amma sai ya maƙe ya ci gaba da aikin shi. Jidda kuwa jiki a sanye take komai. Lokaci zuwa lokaci takan yi murmushi idan ta tuna Habib. Tabbas ta san Habib dole kowace mace ta yi fatan samun miji kamar shi. Sai dai ba za ta iya rayuwa cikin yanayin da yake nuna mata ba, kuma sam ba za ta iya ƙin yarda da tayin Momi ba ga Hibban wanda ya ɗauke ta kamar ƙanwar shi ciki ɗaya. Haka Jidda ta ci gaba da tunani, ƙarshe dole ta yanke shawarar amincewa, ko da kuwa hakan na nufin sallama da farin cikinta a gidan Habib. Bata taɓa kawo Habib ne zai zo ɗaukan ta ba, hakan yasa bata ji komai ba lokacin da ta ga Kabir ya zo ɗaukan su. Lokaci zuwa lokaci Habib yana kallon agogon hannunsa, lokaci na yi ya fito ɗauke da jaket ɗinsa a hannu. Wata nurse ce ta fito tana faɗin, "Yallaɓai, akwai waɗanda suka kawo emergency yanzu." Wani banzan kallo ya mata a daƙile ya ce, "Ku nemi Aminatu, tana gida," ya faɗa yana ficewa ba tare da ya waigo ba. Da gudu ya ja motar shi don ganin lokaci yana ƙurewa. Cikin wani irin yanayi yake bin su da kallo kamar ya so ya gane guy ɗin, kamar shi ne wanda ya gansu a dinner tare. Jidda sam bata san ya zo ba, fara'arta kawai take yi suna jiran fitowar Afnan da Khairat. "Waye wancan na ga alamar kamar ke ya zo ɗauka?" Kabir ya ce yana yi mata nuni da motar Habib wanda yake danna wayarsa, amma sam hankalin shi baya kai, tsananin ɓacin rai ne kwance a zuciyarsa. "Inna lillahi," Jidda ta faɗa tana zaro manyan idanuwanta da suka nuna tsoro ƙarara. "Lafiya Jidda?" Kabir ya tambaye ta. Ko sauraron shi bata yi ba, jiki a sanye kamar munafuka ta zagaya ta shiga motar Habib wanda baka iya tantance damuwarsa da farin cikinsa sam. Bai nuna ya san ta shiga motar ba sai da ya kusan minti 10 sannan ya tayar da motar ba tare da ya kalli inda take zaune ba. Yanayin gudun da yake kaɗai ya isa ya tabbatar ma da Jidda ɓacin rai yake. Jidda kuwa kasa ɗago kanta ta yi tsabar tsorata da yanayinsa. Yanayin fakin Jidda. Yana yin fakin Jidda ta fice da sauri har tana haɗawa da gudu. Wuf ta shiga falo ko sallama babu. Momi da ke zaune a falon da mamaki ta ce, "Ƙalau kike gudu haka Jidda, ke da waye?" Ƙofar shigowa ta nuna ma Momi, sai dai Momi bata ga kowa ba. Ta san dai baya wuce Habib ne. "Habib ne?" Momi ta tambaye ta. Ɗaga kai tayi kamar za ta yi kuka. "Ke dalla can, shine kike wannan numfashi kamar wadda bata da gaskiya?" Tsuru-tsuru Jidda ta yi tare da share hawayenta da suka zubo mata. Ganin haka Momi ta sassauta murya sannan ta ce, "Jidda, ba fa dole muka yi miki ba, ke ma ‘yata ce kamar su, saboda haka idan ba kya son Habib ki faɗa min, zan janye maganar." Girgiza kai Jidda ta yi don ba ta da bakin da za ta ce ba ta son ɗan Momi, dole ta amince. "Momi, ina son shi," ta faɗa ta ƙarashe da share hawaye. "Alhamdulillah," Momi ta furta a zuciyarta sannan ta ce, "Je ki shirya ki fito sai mu yi maganar, kar ki damu, babu abin da zai miki." Kafin Momi ta rufe baki tuni Jidda ta wuce ɗakinta da sauri. Habib ya daɗe a zaune bai san inda kanshi yake ba tsabar ciwon kai, har duka zuciyarsa ke yi, gashi Momi ba za ta bar shi ya yi wani hukunci ba ko da da baki. "Oh Allah," ya furta a hankali sannan ya buɗe motar ya fice. Wanka ya yi sannan ya kwanta daidai shigowar Momi ɗakin. "Habib, me Jidda ta yi maka? Naga ta shigo a ruɗe." Taɓa baki yayi ya ce, "Babu komai Momi, sharrinta ne kawai," ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Kamar mai son gano wani abu, Momi ta tsaya sannan ta ce, "Ka yi lunch kuwa?" Ya ce, "A ƙoshe nake, sai dai ki sa ta kawo min kofi yanzu Momi." Bata ce komai ba ta fice daga ɗakin. Kusan mintuna 6 Jidda ta zo ɗauke da kofi, ta rasa ta yaya za ta shiga ɗakin. Cike da tsoro ta buga kamar Kamar ya san ita ce ya ƙi magana sai da ta gaji sannan ta shiga cikin sanda. Kwance ta gan shi idanuwan shi a rufe yake kamar mai bacci. Cikin sanda ta shiga ta ajiye cup ɗin za ta fice. Waye shi? A firgice ta juyo don bata taɓa tunanin idon shi biyu ba. Sai maganar shi ta ji. Tashi yayi fuskar nan a haɗe, idanuwan shi farare tar da su, sai dai ya ƙanƙance ya tattara fuskar nan babu alamar wasa. Bana maimaita tambaya kuma na san kin ji ni, ya faɗa yana daɗa haɗa fuska. Yaya Habib, ni ma ban san shi ba, tambaya ta yake yi, ta bashi amsa a taƙaice. Wani malalacin murmushi yayi wanda Jidda ta san na mugunta ne. Ni zaki wa ƙarya iye? Ya faɗa yana tashi tsaye. Matsawa ta fara yi ganin yana nufo ta, cikin hawaye ta fara magana. Dan Allah ya Habib kayi haƙuri, wallahi yayan Afnan ne kuma mun daɗe muna tare da shi, ta faɗa tana ci gaba da kuka. Habib jin ta ambaci sun daɗe tare tuni ya ji zuciyarsa ta yi wani baƙi da zafi. Ganin yanayin shi ya sauya ne ya sa Jidda ta fara tsorata tana yin baya. Kina son shi kenan? Kafin ya ƙarasa ta yi saurin girgiza kai. A'a wallahi bana son shi yaya Habib, ta faɗa ba tare da wani tunani ba don ta fitar da kanta. Taɓa baki yayi sannan ya ce fice min a ɗaki. Da sauri ta yi hanyar fita, tsayar da ita yayi cikin tsawa. Share wannan hawayen kafin ranki ya ɓaci, ya faɗa ko juyowa bai yi ba. Sharewa ta yi sannan ta fice da gudu ta nufi part ɗinsu. Kai tsaye ɗakinta ta faɗa ta fara kuka mai tsuma zuciya. Habib kuwa murmushin mugunta ya yi sannan ya sha kofin yana wani lumshe ido, ko ba komai dai ya yi maganinta. Jidda sai da ta ci kukanta sannan ta share hawayenta ta shiga wanka. Tana fitowa kiran Hibban ya shigo da ta ɗaga da fara'a. Yaya Hibban, ya aiki? Ƙalau ƙanwata, ba dai wata matsala ko? I babu, tace. Murmushin jin daɗi yayi sannan yayi mata sallama ya ci gaba da aikinsa. Cikin wata ash colour ɗin atamfa doguwar riga ta shirya, ba ƙaramin kyau tayi ba. Har za ta fita kiran Kabir ya shigo wayarta. A sanyaye ta ɗaga tare da sallama ɗauke a bakinta. Amsa mata yayi sannan ya ce Jidda, waye wannan wanda ya zo ɗaukan ki? Ya jefo mata tambayar. Yayana ne mana. A'a Jidda, bayan wannan fa? Kabir, ba zan ɓoye maka ba, amma ka yi haƙuri zaka ji bayani na daga Afnan, amma kar ka ga laifina don Allah. Kabir kasa fahimtar bayananta yayi, hakan yasa ya katse kiran kawai don hankalin shi ya fara tashi. Jidda kuwa jagab ta zauna kan katifarta tana rintsa ido, sam ba za ta iya misalta yadda take son Kabir ba, shi kaɗai ta bawa soyayyarta, gashi ƙaddara ta sa za ta rabu da shi ta auri wanda babu soyayyar shi ko kaɗan a zuciyarta. Falo ta fita ta zauna tana jiran a kirawo sallar la'asar sannan ta tashi. Habib yana gama shan kofin shi ya sake shiga ya sheƙa wanka sannan ya fito ya kwanta saman three-seater da ke ɗakin, kanshi na kallon sama. Me yasa nake damuwa da ganinta da wani da na yi? Me zai sa na damu bayan sam babu soyayyarta a cikin raina? Tsanarta ce a ransa don bai ga abin so a jikinta ba. Tunanin shi ne ya tsaya tunowa da yayi ta amsa za ta aure shi cewar Momi. Rintsa idanuwansa yayi da suka yi masa zafi da nauyi. Zaki gane kurenki very soon, ya faɗa ko buɗe ido bai yi ba. Jin ana kiran sallah ne yasa ya fice zuwa masallaci. Suna idar da sallah tare da Hibban suka shigo gidan. Tana zaune a falo ta ji sallamar su sannan ta amsa tana ƙasa da kanta don bata son su haɗa ido da Habib. Ƙanwata, Hibban ya kira ta cikin fara'a. Ɗago kanta tayi da murmushi tace Yaya Hibban, sannu da dawowa. Yauwa Jidda, tashi muje ki taya ni gyara ɗakina. Tashi tayi da sauri don dama a ƙuntace take a falon. Kallon gefen da Habib yake tayi yana zaune cikin wani tsadajjen farin yadi wanda ya amshe shi sosai ya fito da ainihin farar fatar shi, sai dai fuskar nan a haɗe kamar kullum. Taɓa baki Jidda tayi, mutum a cikin gida ma ba zai yi fara'a kamar sauran mutane ba, ta faɗa tana bin bayan Hibban. Sarai Habib ya ganta, wanda tuni zuciyarsa ta fara zafi da tafasa, sai dai bai nuna ba duk da shi kaɗai ne a falon. Leɓensa ya cija sannan ya wani hura baki ya fitar da iska cike da ɓacin rai. Hibban da Jidda kuwa hirarsu suke yi har da dariya. Yaya Hibban, ni fa na yi maka mata, kawai kai nake so ka motsa. Uhum, wacece? Faɗa min. Afnan na baka kuma na yarda da ita sosai. Dariya ya ce.
An gama ƙanwata, je ki shirya ki raka ni. Cike da mamaki ta kalle shi, da gaske kake Yaya Hibban, ka amince? Kyautar da ƙautar da kanshi yayi yana barin wajen zuwa bathroom don yin wanka, sannan ya ce, "Naki wasa ne 'yar nan, ni kin ga ma wanka zan yi ne kawai zan Naki wasa ne 'yar nan, ni kin ga ma wanka zan yi, ke kawai zan jira." Ya shige ba tare da ya kuma cewa komai ba. Abin ya ba Jidda mamaki sosai. Part ɗinsu ta koma, lokacin Habib baya nan. Kai tsaye ɗakinta ta wuce ta ɗauko mayafinta, sannan ta yafa ta wuce saman Momi. "Momi, za mu fita ni da Yaya Hibban." "Ina kuma za ku je sarakan yawo? Da alama dai yau suruka za mu samo miki," Jidda ta ce tana dariya. A a a to je maza a samo mai kyakkyawan halaye dai," Momi ta ce. Da gudu Jidda ta yi hanyar fita tana dariya. "Ai ma Momi tana da kyawawan halayen ma," ta faɗa tana ficewa. Motar su na tsayawa Jidda za ta fice, Hibban ya dakatar da ita. Jidda sakin baki tayi cike da mamaki, wato ma har waya suna yi kenan. "Hello my dear, ki fito ina waje." Daga can ɓangaren Afnan ta ce, "To gani nan." Jidda kasa cewa komai tayi, mamaki ya gama katse ta a tsaye. Tun daga nesa ta hango Afnan ta ci uwar kwalliya tana ƙarasowa, ta yi dariya cike da farin cikin ganin shi tare da Jidda. "Jidda, yau kuma har da ke?" Harara Jidda ta maka mata sannan ta nufi cikin gidan don gaida mama. Sun daɗe suna soyewarsu sannan ya ce ta shiga, ta ce Jidda ta fito yana jiranta. "I'm sorry Jidda, shi yasa kar na sanar miki, so yake yayi miki albishir," Afnan ta ce tana nuna alamun damuwa. "To ai duk kun kyauta, gashi kuma yayi," ta faɗa suna ficewa. A mota Jidda shagwaɓa ta dinga yi wa Hibban, wai tayi fushi a ce yana soyayya da aminiyarta amma bata sani ba sai yau. "To 'yar rigima, ta dalilin ki na santa, ai idan ba kya so sai na ƙyale ta ai na nemi wata." "A'a, ina so mana, kaga kuwa yadda kuka dace da ita." "Ban gani ba sai yanzu da kika faɗa. Kuma aurenta zaka yi da gaske Yaya Hibban?" Ta katse tambayar shi. I mana so nake yi a saita bikin da naku ke da Yaya Habib." Tsit tayi bata sake magana ba don gaba ɗaya jinta jikinta yayi sanyi. Hibban ƙunshe dariyar shi yayi ganin har ta nutsu kamar ba ita ce take faman zuba surutu ba. "Ya dai Jidda, akwai wani abu ne?" "A'a, babu komai," tace kawai. Murmushi Hibban yayi sannan ya ci gaba da driving ɗinsa. Yanzu su Jidda tuni sun fara exam ɗinsu, sosai suke shan wuya. Tuni Kabir ya haƙura, sai dai ba ƙaramin jinyar zuciyar shi yayi ba akan soyayyar Jidda, hakan yasa lokaci zuwa lokaci yake kiranta su gaisa. Kullum Hibban ke kaita school ya ɗauko ta, don fafur Habib ya ce bai yarda a kawo wani ƙato wai direba ba, gara Hibban ya dinga zuwa ɗaukar ta. Har yanzu babu wata jituwa tsakaninta da Habib, yanzu ko gaisuwa sai dai idan Momi na wajen yake amsawa. Duk wata hanya da zai bi wajen ganin ya warware maganar abin ya ƙi yiwuwa. Yau ma kamar kullum Jidda dawowarta kenan daga school a gajiye saboda yanayin exam. Ko abinci bata ci ba Habib ya shigo falon, har zata shige ɗakinta ta ji ya ce, "Ke!" Kamar yadda yake kiranta ko da yaushe. Juyowa ta yi bata amsa ba don ita ma abin ya fara bata haushi. "Ki gyara min ɗaki na yanzu," ya ce yana bin hanyar fita. Ka barta ta huta ai ko baba sarkin saka aiki. Ka barta ta huta ai ko baba sarkin saka aiki. Bai ce komai ba ya fice ya nufi part ɗinsa. Jidda kuwa kaya kawai ta sake ta fito zuwa ta wuce part ɗin nasa. Momi da ke zaune gefe ta tsayar da ita. "Ina zaki je baki ci abinci ba?" "Momi, zan je na gyara masa ɗakin ne, yanzu zan dawo, kin san halin shi yanzu sai na yi laifi." Momi bata ce komai ba dan yanzu abin har haushi yake bata yadda Jidda ke tsoron Habib kamar wani aljani. Jidda kuwa ganin Momi bata ce komai ba yasa ta yi saurin ficewa. A hankali ta tura ƙofar falon nashi, wani daddaɗan ƙamshi ne ya ziyarci hancinta tare da sanyin AC mai ratsa jiki. Lumshe ido ta yi yadda ta ji ƙamshin ya yi mata daɗi, ga falon tsaf kamar ba a shiga cikinsa ba. Kallon falon ta yi, babu wani abin gyarawa kuma shi ma baya falon. Dole ta nufi ɗakin shi don sanin inda za ta gyara. Zaune yake hannun shi riƙe da ƙatuwar wayar shi, da alama wani abu yake dubawa. A hankali ta shigo ɗakin sannan ta yi dauriyar cewa, "Gani Yaya Habib." Kallonta.
Ko kallon inda take bai yi ba, kamar ma bai san da wata halitta a wajen ba. Jidda ta daɗe a tsaye har ƙafafuwanta suka fara gajiya, ba shi da alamun ɗago kai yayi mata magana, gashi babu damar fita ta shiga uku wajen shi. Takaici ne ya kama ta ganin ba shi da alamar yin magana, sai da ya ƙara daɗewa sannan ya ɗago fuskar nan tashi kamar haɗuwar hadari yana kallon ta kallon wulaƙanci. Me yasa kika amsa wa Momi zaki aure ni?" Ya jefo mata tambayar babu alamar wasa sai zallar ɓacin rai. Cikinta ne ya wani juya jin tambayar da bata san amsar da zata bashi ba, hakan yasa tayi shiru. Taɓa baki yayi ya cigaba da danna wayar shi, a zuciyar shi ya ce baki gaji ba kenan. Duk da ta san ko kwana za su yi in dai bata bashi amsa ba sai dai su kwana a haka. Ga yunwa tana ji babu komai babu komai. Har zuciyar shi ya ji haushin maganar tata, amma sai ya maƙe tare da yin wani shu'umin murmushi sannan ya sake haɗa fuska. "Jidda, bana son ki dan ban ga abin so a tare da ke ba, sam baki yi kala da irin matan da zan iya koda soyayya da su ba," ya faɗa yana yi mata wani irin kallo mai kamar ya ga kashi. Har zuciyarta ta ji haushin maganar, tuni hawaye suka zubo mata ta fara sharewa. "Saboda haka ki samu Momi kice ba kya so na, idan ba haka ba kuwa," ya ce yana wani sakin murmushin wulaƙanci. Yace yana wani sakin murmushin wulaƙanci. Yana jin ta tana alamar kuka, dama haka ya so, sannan ya ce ta fice mai a ɗaki. Ai kuwa da gudu ta fice tana kuka. Murmushi ya sake yi. "Yanzu ma kika fara kuka?" Jidda ta sha kuka amma ko Momi bata faɗa wa komai ba, sai Hibban kawai ta sanarwa, shima bai ji daɗi ba, amma sai haƙuri ya bata tare da ƙwarin gwiwar tayi haƙuri dole wata rana zai so ta. Habib kuwa kullum sai ya kasa kunne ya ji Momi ta ce Jidda ta ce bata son shi, sai dai ina bai ji komai ba, gashi gu sai ƙurewa yake, su kuwa sun kusa gama exam. Jidda kuwa bata sake bi ta kanshi ba, da sassafe kafin ya shigo sun fice ita da Hibban zuwa school, kuma idan ta dawo bata fitowa sai ta tabbatar baya nan. Sam ita ma yanzu wani haushin shi take ji, musamman idan ta tuna irin maganganun da ya faɗa mata. Kowa kowa ya faɗa masa nima ina son shi oho. Wasan ƴar ɓuya yanzu suke yi sosai, sai wajen cin abinci kawai suke haɗuwa, nan ma bata bari su haɗa ido, kuma tana gamawa zata bar falon ya ƙaraci hucin shi ya fice dan ta ɗana masa tarko tunda ya ci mata mutunci ko dan ta baƙanta masa ba zata ce bata son shi ko kaɗan ba. Hibban ya kasa tantance irin yanayin da yake ciki, Momi kuwa bata san abin da ke faruwa ba, ko ta tambayi Jidda sai ta ce mata ba komai. Habib zaune a makeken ofis ɗinsa, hankali kwance yake aikinsa, sai dai cikin zuciyar shi ran shi a ɓace yake. Wata farar takarda ce a hannun shi yana dubawa, tsaki yayi sannan ya danna wani abu yayi ƙara. Cikin sakwanni wata nurse ta shigo cike da rawan jiki. "Yallaɓai, gani, ina Aminu?" "Yallaɓai, sai dai a kirawo shi," tace tana kallon fuskar shi. Bai bata amsa ba wajen kusan saƙon 10 sannan ya ɗaga fararen idanuwansa ya ce, "Baki san aikin ki ba ne?" Da sauri ta fice daga ofis ɗin don kiran Aminu. Tare suka shigo tace, "Gashi yallaɓai, zan iya tafiya?" Shiru yayi bai ce komai ba, hakan yasa ta gane ba sauran wani abu sannan ta fice ta rufo musu ƙofar. Sai da suka kusan minti 6 sannan ya ɗago idanuwa ɗinsa ya ƙare wa Aminu kallo. A daƙile ya ce, "Zaka iya ci gaba da kula da komai, zan bar asibitin nan a hannunka." "Me yasa, Dr. Habibullah?" Aminu ya tambaya cike da mamaki. "Wannan ba matsalar ka bace," ya bashi amsa a taƙaice. "Shikenan dakta, zan yi iya ƙoƙarina akan haka." "Ok, nagode," Habibu ya ce yana maida hankalinsa kan aikinsa. Lokaci ɗaya ya dawo gida, tuni su Jidda sun dawo. Kai tsaye part ɗinsa ya nufa ya sheƙa wanka sannan ya fito ya shirya ya nufi part ɗin Momi yana fatan Allah ya sa ta amince da buƙatar shi. To masu sauraro, sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.